Kafin mu shiga cikin darasi, akwai tambayoyi guda biyu. Mai tambayan farko ya ce, bayan sallama da fatan alheri gare mu, ya ce, shin ƙwallon ƙafa haramun ne? Sai mu ce maka a'a. Ƙwallon ƙafa wasa'il ne na motsa jiki, shi kuma alwasa'il laha ahkamul maqasid. Duk abin da yake tsani ne na wani abu mai kyau, to yana da hukuncin wannan tsanin, me ake nufi, ina ake so a je. Yanzu sai aka sa tsani a ƙofa a jikin masallacin nan, za a hau sama, domin masallaci yana yoyo, ana so a gyara. Yanzu sa wannan tsanin halas ne, abu ne mai kyau, tunda abin da za a yi in an hau abu ne mai kyau. Sai kuma aka ce an sa ne domin a leƙa gidajen mutane. To yanzu leƙa gidajen mutane mai haramun, to wannan tsani shi ma mai haramun. Da aka ƙwallon ƙafa ba haramun ba ne, amma idan ya zamo yin shi zai kai ka zuwa ga abubuwa kamar haka, to zai iya zamowa haramun. Na ɗaya, caca. Na biyu, tsiraici. Na uku, tozartar da lokacin sallah. Na huɗu, gaba da adawa tsakanin masu imani. Na biyar, kashe-kashe da ƙone-ƙone. Na shida, ƙaunatan arna. Na bakwai, ɓata lokaci. Ila mun gane, duk waɗannan wasu abubuwa ne wanda suke haramu, kuma ƙarƙashin ƙwallon da ake yi yau, kaɗan ne ƙwallon da suka kuɓuta daga wannan. Da haka in kai mai ƙwallo ka kuɓutar da kanka da waɗannan abubuwa, ba za a ce maka haramu ba. Allah shi ne mafi sani. Tambaya ta biyu, shin yaro ɗan shekara 10 ko ƙasa da 10 zai iya ganin daren Lailatul Qadr? Daren Lailatul Qadr ba ganinta ake, ai ba ganinta ne hadafin ba, dakonta ne da dacewa da ita. Shi kuma wannan ba maganar shekaru ake yi ba, kowa fata yake ya dace da ita, da ɗan shekara 10, da ɗan shekara 20, da ɗan shekara 30, duka fata ake yi a dace da ita. Domin Nana Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullahi, in gashi na dace da daren Lailatul Qadr, me zan ce? Yace ki ce, Allahumma innaka afuwu tuhibbul afwa fa'fu anna. Shikenan, Allah shine mafi sani. Karatunmu na cikin suratul Ankabut. Jiya karatunmu ya yi da zango ƙarshen aya ta 30. Yau Litini, kirgan watan Musulunci, 20 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1447. Za mu yi wata sha da farkon aya ta 31, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.